'Yan waɗanda suke ɗan rashin goyon baya ko suke ɗan maganganu da sauransu, babu damuwa. Ni ba ma lokacin da ni zan ce in ba su amsa don dalili biyu. Na farko, gaskiya, idan kafin su yi magana suna da mutane 100 ne da suka yarda da su, bayan sun gama maganan ina zaton masu yarda da su suna komawa 70 ko 50 ko 80 haka, wata raguwa suke yi. Su da kansu ma da ba su yi maganan ba da sun fi mutunci a idan masu sauraron su. To wanda Allah ya yi wa wannan yaƙin, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, wanda Allah ya yi wa wannan yaƙin, me zai sa kuma ya tsaya yana ƙoƙarin? Sai ya ci gaba da aiki kawai. To kuma sannan kamar yadda ya ce, muna da kuma runduna kuma, wanda ko da kowa zai shiru, su kaɗai a bar su, wannan rundunan sun wadatar wajen kare manufofin wannan aikin da inda aka nufa da abin da ake yi. Da haka illa dai kawai ina ƙara jinjinawa a rundunan marubuta na ta hanyoyin kafafen sada zumunta, irin ƙoƙarinsu da gane inda aka nufa da kuma yanda suke iya bayanin abin da ake nufin. Allah ya taimake su, ya ƙarfafi alƙalumansu da halsunansu. Allah ya ƙara taimako. Amma ba wani lokacin da za a tsaya ana ma wani bayanin menene muhimmancin muhimmanta al-Islam, menene muhimmancin ƙarfafa ‘yan uwantakan al-Islam, menene muhimmancin malamai su kusanci junansu, su ƙarfafa dangantakansu, a rage wannan fauda da take faruwa a kafafen sada zumunta da sauran hanyoyi, ana hawa mimbari ana mai da kaulasan kaman kek, ana jifan juna tarami bilkuf bisura fazi'a, har waɗanda ba musulmi ba mun koma ka abin dariya a wajensu. To, ai wannan baya buƙatan kafa mashi hujja, baya buƙatan jawo shi bainar salasil shawahidi wa aglaliha. Allah ya taimake mu. Za mu ɗan karanta littafin fi tariqi ila al-ulfati al-islamiyya kaɗan, kamar yadda muka yi alkawari ba za mu daina ba. Duk da na ce insha Allah zan yi ƙoƙari mai da karatun shi a cikin masallaci, wato bainal maghribi wal isha. To amma ni ina da wani uzuri ne da yasa ban cika son karatu a masallaci tsakanin magriba da isha ba. So da na fi son karatun da duk wanda yake wajen karatun ya kawo shi. Na fi son wannan karatun. In ina karatu ina ganin wani na nafila, wani na karatun Qur'ani, wasu na fira, sai in ga kamar na takura su. Kamar na takura su, ba abin da suke so nake yi ba. Amma idan muka zaware lokacin da abin da za a yi shine wannan, duk wanda ya zo wannan ya kawo shi, to na fi natsuwa da irin wannan karatu. So ai ƙara mana haƙuri. A mawallafin ya faɗa a cikin littafin, ya ce wa hadal.